Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fata alkhairi zuwa gare ku. Sunana Yusuf Abubakar, President na ƙungiyar Niger YouTuber ƙarƙashin jagorancin ONG Taimakon Kai da Kai. Mu ƙungiyar Niger YouTuber ce nake jagoranta, wato duk wata chaîne ta Niger mai ƙarfi dai wadda ake ji da ita, chaîne ce ta yaɗa labarai, chaîne ce ta comedy, chaîne ce ta mawaƙa, chaîne ce ta harkar 'yan fina-finai, wato tana cikin wannan ƙungiyar tamu ta Niger YouTuber ta ƙarƙashin jagorancin kuma ONG Taimakon Kai da Kai. Kiran da muke yi ga gwamnati, ga hukumominmu, musamman hukumomin sadarwa, shine ya kamata a ce su diba al'amuran connexion, su diba al'amuran internet ta Niger. Mu da muke muna so harkar YouTube ko in ce harkar internet tana kawo ma ƙasa ci gaba. Yau duniya an ci gaba an ƙyale mu, ya kamata a duba wannan al'amuran mana. An ci gaba an ƙyale mu. Yanzu akwai kamfani wanda ake ce ma kamfanin AdSense. Kamfanin AdSense, kowace ƙasa wadda take amfani da AdSense, wadda take da AdSense a cikin ƙasai, tana da haɗin gwiwa da post office na ƙasai inda ake turo code postal na ƙasa. Mali akwai shi, Najeriya akwai, Senegal akwai, Togo akwai, Burkina akwai, Benin akwai, amma Niger babu. Me ya kawo wannan? Saboda hukumomin Niger da hukumomin sadarwa da gwamnatin ma ƙasarmu Niger ba ta ba abin muhimmanci ba tun farko. Gwamnatocin da suka wuce ba su ba abin muhimmanci ba. Duk wanda yake amfani da chaîne na Niger, chaîne YouTube, duk wani mai chaîne ta YouTube ta Niger, mai harkar sada yaɗa labarai, mai harkar sadarwa ne ta chaîne ta YouTube, ya san me ake nufi da AdSense. Abin takaici ne a ce kai kana da chaîne na YouTube, kai ɗan Niger ne, amma sai ka je Mali, ka yi haɗin gwiwa da wani wanda yake Mali, a lokacin za ka samu wai ka ci amfanin YouTube ɗinka, channel ɗinka, chaîne ɗinka ta YouTube. Ko sai ka je Nigeria, ko sai ka samu wanda yake ɗan Najeriya ka haɗa kai da shi, a lokacin wai za ka samu wai a buɗe maka bayanai da sunan Najeriya, wai a lokacin za ka ci amfanin wai chaîne ɗinka ta YouTube. Shi chaîne ta YouTube, duk wanda ke da chaîne ta YouTube, akwai adadin da take kaiwa. Ana son code postal na ƙasarka, sunan unguwarka, sunan garinka da post ɗinka na post office za ka tura code na sunan garinku. Da shi za su yi amfani, wanda idan chaîne ɗinka ta kai wani mataki, za ka ɗan riƙa samun wani ɗan amfani wanda za ka ɗan riƙa samun yin na mega, kana ɗan samun wani amfani wanda za ka ɗan riƙa amfanuwa da shi, kana kore ma bakinka ƙuda. To shi wannan kamfani na AdSense yana da haɗin gwiwa da post office ta kowace ƙasa. Nigeria, kamar yadda na gaya muku, su Ghana, su Mali, su Senegal, su Togo, duk suna da shi. Amma mu a ƙasar mu Niger babu shi. Matsayinka na ɗan Niger, wai in ka buɗe chaîne ta YouTube, in chaîne ɗinka ta kai wannan matakin, dole sai ka halba Najeriya, ka je ka haɗa kai da wani ɗan Najeriya ya baka sunan garinsu, sunan unguwarsu, sunan mi, ya ara maka sunan garinsu, sannan ka zo a rubuta maka, a sa wannan bayanan cikin chaîne ta YouTube. Kuɗinka sai dai su riƙa zuwa Najeriya, ɗan alherin da za ka riƙa samu. Niger saboda me? Ina minista na sadarwa? Yanzu da yawa sai ka je ministan sadarwa ko minista na post office, wallahi masu aiki irin post office ka ce musu me ya AdSense ma, ba san me ya AdSense. Saboda su ba abin muhimmanci ba. Da yawa mutane an kawo su an aza, amma ba ta harkokin ci gaba na duniya da duniya ta ci gaba na zamani suke yi. Su dai babu ruwansu. Connexion ma gashi yanzu tsada ta yi tsada. Connexion, ƙasa ba ta ci gaba, ƙasar da ta ci gaba da harkar internet ta ci gaba ne saboda sauƙin internet, sakamakon sauƙin internet da ƙarfin internet. Mu Niger wannan zero. Connexion zero. Moov, Airtel, Orange, Sahelcom, zero connexion. Kun kawo kamfanoni na wasu ƙasashe sun zo cikin ƙasarmu sun girke, tsadan mega ga connexion ba arha. Ya kamata hukumominmu, idan kamfaninnika na wasu ƙasashe da aka kawo sun yi tsadan mega, kuna da incin da za ku kauda mana su. Kamfani na ƙasa, ku girmama kamfani na ƙasa, ku haɓaka shi. In dai dan an ƙasa aka yi, in dai dan ci gaban ƙasa aka yi, to duk wasu abubuwa na zamani, wala ƙarfin internet, wala arha internet, ya kamata a ce ɗan Nijar ya samu sauƙi saboda harkar ci gaba. Duniya yanzu ta ci gaba ta harkar internet. Da yawa akwai kamfaninnika wanda suke ba da talla, suna tallata hajojinsu ta harkar internet, Facebook ne, YouTube ne, Instagram ne da TikTok ne ma. Amma mu Nijar babu. Duk wani harka na zamani wallahi babu shi Nijar. Me ya kawo wannan? Ba ku san talakawa Talakawan ku su ci gaba. Yau akwai 'yan boko na ƙasashe, wallahi saboda sun yi boko, harkar internet tana da akwai ci gaban internet a ƙasarsu. Wallahi ba su damu da sai sun tsaya sun samu aikin gwamnati ba. Akwai mutane masu fasahohi wanda sun iya ƙirƙiro application, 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 application ko haraka na yanar gizo-gizo, suna amfani, suna amfanuwa ta nan. Wallahi ba sai sun tsaya sun yi dogaro da 'yan gwamnati ba, da gwamnati sai ta ba su ba. Yau ƙasashe na maƙwabta za ku ga akwai 'yan university, akwai mutane da suna da digiri amma ba su aikin gwamnati, harkar internet ne suke amfani da ita. Saboda suna samun abun amfanuwa, ba sai sun tsaya sun yi dogaro da sai sun samu aikin gwamnati ba. Ya kamata hukumominmu na Nijar su duba wannan abun su gani mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu kiran da muke yi kenan. Ya kamata kamfani na AdSense a ce akwai shi Nijar. Bai kamata ma matsayinka na ɗan Nijar wai sai ka je Najeriya ko Togo ko Ghana ko ina wai an buɗe maka, wai ka samo wani ya ga ya baka ya ara ma sunan unguwarsu, sunan garinsu, sunan mi code ɗinka na postal, wai can za a tura shi wai a ƙasarsu a lokacin, wai kuɗinka kuma can za su riƙa zuwa, ɗan abin da za ka riƙa amfanuwa ta harkar shan ɗinka ta YouTube. Nijar, saboda me? Ku ba harkar internet ƙarfi ku gani in matasan ku ba su ci gaba ba. Yana rage ma matasa ƙarhin yawace yawace zuwa wasu ƙasashe can wurin. Fata alkhairi zuwa gare ku.